صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba mun tsaya muku a kissa, mun ba muku a labari na kissa a game da shi wannan Abu Jahal ɗin, wanda shi ma yana cikin na biyu da cikin maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka cewa abin da ya nemi manzon Allah na farko bai sami ikon yi ba, ya ga abin da ya gani ya dawo da gudu a firgice. Wanda to muka cewa na biyun yayi muka dakata a nan, to a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wanda kafin ya na biyun nan dai abubuwa sun faffaru. Abu Jahal da ya ga abin da manzon Allah yake bai bari ba, sai ga cewa ya kamata ya shara shugabannin Qurayshawa su yi mitin. Ya tara su ya faɗa musu cewa to haƙiƙa fa dai Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan har yanzu bai bar wannan abin da yake ba, har yanzu ya ƙi hannuwa. Wannan ƙofa kan da yake a ƙasa bai daina ba, cika mutane da yake yi bai daina ba. Amma to ni na nufi Abu Jahal zai ƙara wani alƙawarin, ya ce to ni ko yanzu zan yi alƙawari wanda sai na cika shi, cewa yanzu ba da ƙafa zan je ba, domin da ƙafa in na ce zan yi, zan iya ƙara ganin wannan. To yanzu da dutse zan yi, zai da dutse na ina ganin shi na ƙofa kai a ƙasa, ɗaɗa mishi dutsen na kai. Iya zuwa dai ya alƙawarin haka ya ce wannan ya suka ce sak. Amma dama wancan lokacin ka je kafin ka sa ka ga abin da ka gani, to wannan dutse ne yana can kawai aka Nana mishi ya ce aka yi. Ai ko ya shirya sassafen shi ya zo da dutsen shi. Allah yana jin wannan sallan ya ɗauka dutsen ne haka aka ya sake shi ya ruga da gudu. A ga hanya mai sauƙi, ka ce warƙawa ya kai wa dutse kuma ka ɗaga ka soke a ƙasa ka tafi da gudu, ba kamar hukan ba yana can kai kuma ka sake shi da gudu ka ruga da gudu. Me faru? Suka ƙara tare shi, suka ƙara tare shi malaka wanda ya ce zai cika wannan ya faru da kai. Sai ce ai lokacin da na je da na ɗaga dutsen na haka wani ƙaton raƙumi namiji da ƙwanƙwalelan kai zan buga mishi, ya haƙoran shi ƙaton kai ya ƙora gashi ya cece kan kai yayan ƙwan ya ce kai na sake dutsen nan da gudu. Ba nan ala mishi zai cinye bane, a'a kai ya haka ne zai cinye. Na dawo da gudu na jiya da na tsaya ai da tuni ba ku gani ba kai na mutu a cikin wannan raƙuman. Suka ce ai gwanda da ka dawo, wanda abin da ka gani kun ga dai sau biyu kenan. Na farko ya ga ga wuta tsakanin da manzon Allah, to wannan ya ga ga raƙumi namiji da ƙaton kai ga haƙoran shi kwai ya haƙoran ya cinye shi ne. Sai maza zai saki dutsen nan ya gudu gudu ya faɗa musu abin da ya gani. Daga nan dai alƙawarin da ya ce zai cika bai cika musu ba. Dai burin Abu Jahal duk abin da ya nemi ya yi ko da wani maƙin manzon Allah idan zai Allah baya ba shi iko. Maganar da farko da muka ji Allah ya ce wallahu ya azmuka minan nas, ta ci ba take ta aiki. Ya je ga abin da zai yi alƙawari a wannan zai cika musu, har da zai cika gashi a ƙarshe da kanshi ya saki dutsen ya juyo da waya da waya. Baka dai ana cikin haka Abu Jahal daga ba zai iya ba shi dai Ana cikin haka sai wata rana ya gamu da manzon Allah zai wuce kicin, ya gamu da manzon Allah sai tsaya, sai da manzon Allah sai cin manzon Allah, wai kai Muhammadu, ba na hana ka wannan abin da kake yi ba? Kana kiran mutanen wasu Allah, ba na hana ka ba? Da wannan kwafa-kwafan da kake kwafa kai a ƙasa ka dinga kiran mutane, ba na hana ka ba? Ba ka sani ba ko? Ba ka san yawan jama'a na ba? To zan tara jama'a na, dukkan jama'a na na Ƙuraishawa da sai sun kada mutanen ka kai dukkan ma abin da kake shi ni ɗin nan da kake gani na. Daga nan manzon Allah mai shiru bai tanka ba. Amma ai shi kuma Allah bai bari ba. Allah ya sauka da aya cewa fal ya da'u nadiya sani da uzzabaniya. Ga kira nashi mutanen kira mu sai mu kira zabaniya mu mutane kira nashi jama'a. Manzon Allah ya faɗa mishi haka abin da Allah ya faɗa. Ai sai kuma idan manzon Allah ya faɗa mishi baya neman ya kira. Duk abin da manzon Allah ya ce mishi, Allah ya ce kira shi, Allah zai kira abu kaza, sai ga kame baya kira. In ya san cewa Allah zai ya abu ya san daga kuma zai dinga faɗa magana nan an ce kira, sai ga kame ba zai kira ba. Manzon Allah faɗa mishi abin da Allah ya ce sai bai kira nashi jama'an ba. Ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa law da'a nadiyahu la akhazahu zabaniyatul azab. To da a ce ya kira nashi mutanen da kusa bai sai kun ga yadda zabaniyawan ta su tafi da shi sai inda suke. Ƴan wuta ne su koma da shi inda suke. Da ya kira nashi mutanen a ga zabaniyawan wuta da nashi mutanen ba za su kada su. To dai bai kira nashi mutanen ba tunda ya san abin da Allah ya faɗa Allah zai cika, sai bai kira nashi mutanen ba. To fa dai ana cikin haka duk abin da wani maƙin manzon Allah ya nemi ya yi sai kaga Allah bai bashi iko ba. Shi ma gashi Abu Jahal har abubuwa biyu ya gamu da manzon Allah ya faɗa manzon Allah cewa irin mutanen shin nan gashi ƙarƙake da kanshi gashi bai kira su ba, yawan mutane gashi bai kira su ba. To dai ana cikin haka wata rana wani mai kasuwanci ɗan kasuwa ɗan ƙasar Irashi ne sai zo kasuwa a garin Makka. Shi wannan Irashi ɗin ɗan ƙasar Irashi yana zuwa garin Makka yana yin kasuwanci, sai Abu Jahal ya ce zai siya abun kasuwancin shi. Abu Jahal ya ansa sai bai biya shi kuɗi ba. Irin ka ansa ka ce to ga monin ka ga kuɗin ka na biya ka a you. A ai sai Abu Jahal ya kame na ƙarfi na a zo a kwata. Ya ansa abun sayayya kuma ya tsaya yana ta mishi na ƙarfi ne zai kwata. Mutum na shi ne ya rasa yadda zai yi. Mutum ne ya kan tudu, Ƙuraishawa suna zazzaune sai ce haƙiƙa Ƙuraishawa kun zalunce ni. Kun ga cewa yana nufin da manzon Allah tunda shi ma manzon Allah na cikin Ƙuraishawa kuma ya ce haƙiƙa dukkan Ƙuraishawa kun cuce ni. Saboda yanzu ɗayan ku mai suna Abul Hikam bin Hisham wanda yanzu muka san shi da cewa Abu Jahal ya ansa abubuwa na kasuwanci bai bani kuɗi na bai bani haƙƙina ba. Yanzu a cikin ku ba wani mutumin adalci zai iya ansa mu haƙƙina. Daga nan mutanen nan Ƙuraishawa suka mishi haka ya zo. Bayan ya zo suka riƙe hannun shi suka mishi haka, suka nuna mishi manzon Allah a gefen Ka'aba suka mishi haka. Kai sai tunan da wannan hanya wajen manzon Allah. Kuma ba sun san dai abin da ke tsakanin manzon Allah da Abu Jahal, gaban da ke tsakani, amma dai adalcin ake so a ga suka nuna mishi manzon Allah ka je gujin manzon Allah. Musu ne su mawaƙin manzon Allah suka dai ce je gujin manzon Allah. Bayan wannan irashin ya je gujin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba manzon Allah labari cewa ga abin da ya faru. Abul Hikam bin Hisham ya yi sayayya a gurin shi bai biya shi ba. Me ya faru? Shin manzon Allah ya je ya ansa mishi haƙƙin shi ne? Fa da ya faru. Anan za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana.